Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannan ku da sake kasance da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna ci gaba da karanta muku littafin nan ne mai suna Ruma Sa'un, wanda Safiya Mrs. Demon ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanta muku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ƙayataccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Ruma Sa'u kashi na 30. Honey, bayan losing memory, me kake ɓoye min akan Baby Ruma? Lokacin ki sani yayi, a tun da yanzu haka Baby Ruma ta dawo tunaninta. Kai, alhamdulillah, ta furta cikin murna. Thank you, Malabiba, zan wuce amaryata. Murmushi ta tare da buɗe ƙofa ta fito. Ni ma fito suka jera tana cewa, idan ka dawo a family ɗina za ka same ni, kaga zai ka bambance nan gaba. Kada ka sake tambaya na. Oh, wato gori ake min ban san family ɗin su Daddy ba. Yes, dan Bros Mahmud ya za ka sani. Amma ai ni na bashi address ɗin da har ya gano. Duk da hakan shine sananne ba kai ba. Ni dai tuba nake, matar Hamid. Dariya ta sanya cike da nishaɗi saboda sunan na faranta ranta. Haka suka rabu tamkar ba su so. Kuma tamkar ba su ba ne suka shiga cikin ɓacin rai ba. Labiba tana direban amma hankalinta na wurin son ganin Abid don ta masa tambayoyi akan Ruma Sa'u. Don haka sai da ta isa gida da rasta ɗin Anti Safiya ta nufa, wato yaya Abid. Ta sami Safiya zaune da yaranta suna kallo. Cikin duban mamaki Safiya ta ce da ita, kamar Labiba nake gani. Kulle ido ta yi na jin kunya saboda tun da ta dawo kimanin watanni 3 kenan bata taɓa leƙa part ɗinta ba. Don ko ta zo daga gidansu iyakar ta part ɗin kakarta Hajiya Asiya take tsayawa. To shigo amarya mai zumuntar ganin dama, ta kuma faɗa cikin zolaya. Shigowa ta ta zauna tana son na kai, yara suka gaishe ta, ita ma ta gaisar da zama ta gaisar da antin ta gaisar da mamansu. Sannan ta shigo cikin wasa da yatsun hannunta. Farha, samu wa yayanki wani abu mana, kin zauna kina kallon ta. A'a anti, wallahi a ƙoshe nake. Ai kam baki isa ba ki shigo ki ce ba za ki ci komai ba. Jiya kai ta yi bata kuma cewa komai ba. Farha ta wuce kicin don samo mata kayan motsa baki. Tana kurɓar pineapple juice ta ce, anti, ashe har a UK kika zauna amma uncle bai neme mu ba? Ke ma haka? Labiba, kin fi kowa sanin halin kawunki da murɗewa. Wallahi Abid ne shaida ta. Yadda ba yadda ban yi da shi ba mu je inda kuke. Amma ya kafe wai ai shi yayan ya san da zuwansa, me yasa bai kawo iyalinsa ba? Ikon Allah, wallahi mami bata san da kun zo ba, na san da ta neme ku. Haka Hajiya ta ce bayan mun dawo ta ji bai kai mu wurinta ba, sai ta faɗa amma ko a jikinsa sai ni ya bari da jin kunya. Ai Uncle Abbas halinsa sai shi kam, wallahi ba don kun san halinsa ba da ina cikin zagin dangin miji. Kin ga gashi har yau satin su yaya ya ɗaya da dawowa, amma ƙiri-ƙiri ya hana ni zuwa yi masa sannu da dawowa, hatta da yara ya yi wa gargaɗin zuwa part ɗin. Wallahi lamarin abban Farha na ɗaure min kai ainun. Kada ki damu, insha Allah yau ba sai gobe ba mami za ta zo da kanta ku ga juna, dan na san ba ku san juna ba, wataƙila sai ma a hoto. Ai ko a hoto ban taɓa ganin ta ba. Ayya, to yau za ki ga Balarabiya wacce ta yi rayuwa tsakanin Saudiya da Morocco, yanzu kuma tana ci gaba da rayuwa a ƙasar UK. Mata mai sauƙin hali da karrama bil'adama. Ai kam da kin kyauta min saboda dama ina shirin sanar da Hajiya ne dan ni ban gane wannan zumuntan nasu ba. Tum anti, bari in tafi, sai an jima ɗin za ki ga mu ta baki ɗaya. Tun yanzu Labiba? Mami na jira na ne shi yasa. Okay, ba komai, ai mun gode da ziyara. Suka suka rako ta har bakin part ɗinsu, sannan suka koma. Tana fitowa kan ta hangi Abid na gyara parking. Wurinsa ta nufa kai tsaye, sallama ta masa daidai yana fitowa daga mota. Amsa cikin tsura mata ido, sai hakan ya bata kunya ta haɗa hannayenta saman ƙirji saboda ta hango breast nasa yake kallo. Murmushi ya saki cike da barkwanci ya ce, amarya right? Jingina ta da jikin motar ba tare da ta amsa ba. Kina da kyau amarya, mijinki ya more. Kawai ta iya furtawa don kalaman ya mata girma. Wani abu kike so a gare ni? Eh, what is it?
Da za mu koma cikin rumfanta, ina ga magana zai fi armashi. Okay, sharre. Bayan sun zauna, Labiba ta gaishe shi cikin girmamawa, lamarin da ya ƙara mata kima a idanunsa kenan, har ya ji kunyar kalaman da ya ambata mata ɗazun na cewa tana da kyau, mijinta ya more. All amarya, ya furta kai tsaye. Gyara zama ta yi ta ce, "Ka san Dr. Hamid Hayatuddin?" Shiru ya cikin zurfin tunani, zuwa ta ya girgiza kai alamar bai san shi ba, amma kaga shi ya san ka. Har ya sanar min kai yaron Aminu ya ummansa ce. A wani gari yake? Kaduna. Yana da Bros Mahmud ko? Yes. Oh, yanzu na gane shi. Ai ya dawo daga UK zai yi aure, matar ma 'yar nan garin ce. Insha Allah zan halarci ɗaurin auren saboda Mahmud abokina ne, amma da Hamid ne ba zan je ba. Saboda me ba za ka je don shi ba? Bai da kirki. Rashin kirkin me ya maka? Ya tafi min da ruhi UK. Bayan na dawo daga can na gane ita, na gani da wata mai kama da ita, bisa bayanin da Mahmud ya yi min akan tana tare da shi a can. Wace ce haka? Ina sa'u my life. Ya ambata cikin lumshe idanu. Zama ta gyara ta ce, "Dama akan zancen na zo gare ka. Kin sami labarin ya dawo da tare da ita ne?" A'a, ina dai son sanin wace ce ita. Me ya ainihin dangantakar su da ita? Ko me ya silar da ya haddasa samuwar ɓacewar tunaninta? Ke wace ce a gare ta? Amaryar Dr. Hamid insha Allah. Kaga nan ba da jimawa ba zan zamo real aunty nata. Idanu waje yake dubanta, ta motsa kai alamar tabbatar masa. Miƙewa zai tafi, ta sha gabansa tare da haɗa hannayenta wuri ɗaya. Ta ce, "Na roƙe ka don girman Allah ka sanar da ni labarinta, domin ɗazun muna tare ya ga fitowar ka yake faɗa min ka san komai game da rayuwarta. Na san wani dai amma ba komai ba. Please sanar da ni wanda ka sani." Shin jin sa amfani me zai yi miki? Zai taimaka min ne wurin warware abin da ya shige min duhu. To in haka ne, ki nemi angonki Hamid ya warware miki, domin ya fi ni sanin wace ce Beauty. Yana faɗar hakan ya wuce, saɓe da Sajid ƙaramin yaron Safiya. Da ido Labiba ta raka shi cikin ƙara shiga sarƙaƙƙiya, jiki a sake ta koma part ɗin Mami, inda ta same su sun gama shiryawa don har sun gaji da jiranta, suna shirin tafiya. "Afuwan Mami, ku bani minti 10, kaya kawai zan canja. In dai baki yi sauri ba wucewa za mu yi." Da gudu ta haye upstairs. Jawad da Little ma na yi mata dariya. Hamid ya sauka a birnin Makka da misalin ƙarfe 11 na dare. Direct ya ɗauki tasi zuwa asibitin da Rhoda ta tura masa adres nasa. A bakin ƙofar ɗakin ya tsaya ya kira lambar Rhoda, lokacin tana zaune riƙe da carbi tana ɗauka ya ce, "Gani a ƙofar room ɗin." Da sauri ta miƙe ta buɗe masa ya shigo. Kallon ta ya sai kawai ta fashe da kuka mai sauti. Riƙe hannunta ya cikin jarumta ya ce, "Ya isa kuka haka, kada ki sami matsala." Uncle, dole in yi kuka. Kaga fa har yanzu da oxygen take shaƙar numfashi. Sama da awa 6 kenan bata motsa ba. Shin ta yaya ba zan yi kuka ba? Wallahi na tabbata da za a auna blood pressure ɗina, tabbas da ba zan rasa hawan jini ba. Saboda kaina har wani girma na ji ya ƙara saboda tsabar ciwo. Ya salam, sannu, bari in duba na gani sai na dawo kanki. To uncle. Ya isa gaban gadon da Umar sa ke kwance, numfashinta na sauka da ƙyar cikin oxygen ɗin. To oxygen ɗin ya yi sai ko ta ji ajiyar zuciya, sai kuma tari ya biyo baya, ya ɗora hannunsa saman ƙirjinta da ke yin sama-sama sama da ƙasa, ya soma dannawa a hankali yana kuma ambatar sunanta. Mayar ma buɗe idanuwa da ta yi wanda kuka ya ƙanƙance su. Ya saka mata murmushi, ta kuma kulle ido ta motsa baki can ƙasan maƙoshi ta ce, "Mama na bata rasu ba ko uncle?" Hamdala ya ambata ganin addu'arsa ta karɓu, ta dawo hayyacinta ba tare da ta manta da su ba. Rosa, kirawo likita don ba shi haƙƙinsa. To, ta amsa tare da ficewa da sauri tana mai cike da farin ciki. A bakin ƙofa suka ci karo da Dr. Mutallib. Zai shigo, a hanzarce ta riƙo hannunsa ta janyo sa ciki. Tana nuna masa Umar Sa'u saboda murna ya hana ta furta kalmar. Alhamdulillah, shine kalmar da ya fito daga bakin likitan. Hamid ya miƙo masa hannu suka yi musabaha, daga nan ya soma yi masa bayanin ainihin lalurarta, wanda a nan likita ya kuma gano daga inda matsalar ya samu asali. Ganin komai nata ya dawo daidai da gari ya waye, Dr. Mutallab ya ba su sallama. Ungul ya tabbata dai mama na ta rasu ko? Ta furta cikin sauke kanta saman shoulder nasa, hawaye na bin kuncinta. Mama, me yasa ba za ki zama mai tawakkali ba? Mama addu'ar ki take so ba yawan kuka ba. To uncle, amma ya gaske ni na haifi jaririn nan? Ki shiru don Allah, sai mun isa masaukin ku. Ki a ci gaba da yi min tambayoyin. Shiru ta yi tare da janye jikinta ta soke kai Tsakanin cinyoyinta tana kuma tuno dukkan rayuwarta na baya, har da wanda ta yi tare da su Momi. To ka kira min Momi na, ta kuma furta muryar tana rawa, shi ma sai mun isa. Kuka ta kuma fashewa da shi tana cewa na tabbata mara gata, ƴar kwararo, shegiya wacce ba ta da uba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibatin wa ahlikni khairan minha. Ya Allah, ka yaye min wannan duhu, haske ya maye gurbin sa. Amin Ruma, Rauda ta amsa cikin kuka domin kalamanta sun raunana mata zuciya ainun. Sannan cike take da son sanin inda suka dosa. Amma ba halin tambaya ganin yadda Hamid ya tsare gida ba alamar wasa. Suna isa ya fice ba tare da ya saurari Masa'u ba, domin bai shirya amsa mata tambayoyin da ya san bai da cikakkun amsoshinsu ba. Rauda ta yi ta rarrashinta akan ta sha tea amma ta ƙi ko kallonta, haka nan ta ƙyale ta, ta koma gefe ta zuba tagumi, hawaye yana bin kuncinta. Hamid bayan ya fito da asibitin ya koma ya sami doctor, ya masa bayanin abin da yake da buƙata. Take ba shi paper mai ɗauke da tambarin asibitin, ya rubuta maganin da yake buƙata, ya masa godiya, ya fice zuwa pharmacy ya siyo maganin, ciki har da na barci. Ya koma masaukin su wanda har lokacin Masa'u bata daina kuka ba. Riƙe hannunta ya yi miƙar da ita tsaye, sannan ya ja ta zuwa saman gado yana kallon cikin idanuwan ta ce, waye ni? Kau da kai ta yi cikin shashshekar kuka ta amsa, Uncle Hamid. Wani matsayi nake gare ki? Yaya kuma uba. Kin yarda ba zan cutar da ke ba? Eh. To ki yi shiru, daina kuka. To amma zuciyata ce ta kasa haƙura da son ganin mamana. Sannan ta ce za ta bani labarin wace ce ni, wataƙila har da inda dangina suke. Duk za ki san su ba da jimawa ba, saboda akwai alama mai ƙarfi da ta bar maki. Sannan ta yi bayanin inda kin idan kin girma a baki saboda domin ki tai. Tashi zaune ta da sauri ta kama kafaɗar sa da ƙarfi ta jijjiga wanda sai da ya rintsa ido. Da gaske uncle, mama na ta bar min abin da zan gane dangi na tare da sanin nasabata? Eh, amma ba zan baki ba har sai kin ci abinci, kin yi wanka, kuma kin daina kuka. To uncle, Allah na bar kukan. Sister, haɗo min tea zan sha. Ta ambata cikin kallon Rauda. Miƙewa Rauda ta yi jiki a sanyaye. Tana gama shan tea ta faɗa wanka, ko da ta fito bata sami Hamid a ɗakin ba. Bayan da ta sanya t-shirt mai dogon hannu tare da skirt shi ma dogo, sai ta zauna ta zuba tagumi. Shigowar Hamid sassa ta yi hanzarin cire tagumin. Magani ya bata, ba jimawa ko barci ya ɗauke ta. Sai lokacin ya sauke ajiyar zuciya ya fuskanci Rauda domin jin dalilin faruwar lamarin. Kaf ta sanar masa abin da ya faru, jinjina kai yayi yana nazarin inda zai kawo ce shahararren mutumin. Za ki gane kamanninsa? Shiru Rauda ta yi na wani lokaci, sannan ta ce yana kama da Muktar sosai wallahi. Wallahi sai yanzu na gano da fuskar wanda yake min kama. Waye Muktar? Shine wanda ya mata faɗa a kansa. Ana gobe za mu taho umra. Oh, wanda suka haɗu a wajen masallaci? Eh, shi. A ina kenan zan same sa? Ban sani ba, amma dai kamar Rauda na da lambar sa. Duk da na ji ta ce ta blocking nasa, bari na duba wayar in gani. Okay, ya duba bai yi nasarar samun lambar ba, saboda bayan ta yi blocking nasa sai kuma ta yi deleting. Ta goge, ya furta cikin dafe kai. Tabbas bayan gama wayar ku ne ta goge number. Okay, yanzu tashi ke ma ki wanka ki ci wani abu. Zan sa a kawo muku abinci daga nan zan nemi masauki. To uncle, sai ka dawo, amma a bar abincin nan dan ban jin zan iya ci. Okay, ke ma kina son zama Ruma kenan? Ba haka ba ne uncle. To yaya kenan? Daga to kawo ɗin zan ci. Very good aminiyar Ruma. Murmushi ta tare da shigewa toilet. Matsawa gaban gadon yayi ya sauke wa Ruma sumba a goshi. Ya dire a cheek ɗinta sannan ya fice yana mai jin sanyi na ratsa ruhinsa. Awa 4 ta samu tana bacci wanda ke cike da mafarkin mamanta. Cikin walwala suka sha. Cikin walwala, hakan ya sa ko da ta farka da kuka ta tashi cikin cewa shikenan mama na, kin tafi kin bar ni cikin ciwon zuciya na rashin ganin ki. Dan Allah Ruma, ki yi tawakkali ki bar wa Allah maganar, ki bar wa Allah maganar uncle ne, ba kuka kamata kina yi mata ba. Addu'ar neman rahama Allah ya fi dacewa da kina yi mata. Insha Allah tana gidan aljanna. Allah ya sa hakan Rauda. Na gode da addu'a tare da tunatarwa. Ba komai Ruma, ai lamarin ki nawa ne domin mun zama ƴan uwa tamkar na jini. Motsa kai ta yi cikin jan hanci ta ce, Mamin su Little jinin mama na ce, saboda kamar su da juna ya ɓaci. Ashe dalilin da ya sa kenan nake mata ƙaunar mara iyaka. To in haka ne ta ina suka haɗu alhali ita ba ta rayu a Najeriya ba? Waɗannan tambayoyin yana cikin diary ɗin mama wanda momi ta tsinta da jimawa. Hamdi ya ambata yayin da ya shigo riƙe da manyan ledoji. Kuma furtawa ya yi kawai don kawo ƙarshen tambayoyin.
Kallon sa Umar Sa'u ta yi, sai ta kawar da fuska tare da janyo ƙaramin hijabi ta zura, lamarin da ya bawa Rauda dariya. Shi Hamid samun kansa da jin harbawan ƙirji, domin abin da ta yi ya tuno masa da wani babban lamari da yake ta dannewa. Yana ɗora shi a muhallin da ba nasa ba ne. Uncle, ka zo ka bani labarin tun daga farko har iya yanzu. Yau duk da na tuno baka san farkon Yau tun da na tuno baka san farkon ba, tsakiyar kawai ka sani, to sanar da ni shi. A jiya zuciya sauke ya tako, wadda ta yi hanzarin tashi ta amshi ledojin. Ki ware wanda za mu ci yanzu da wanda za a sanya a firij. Insha Allahu jibi za mu wuce Najeriya. Tare da Ruma? Yi tare da ita zan tafi Rauda, domin Momi ta buƙaci hakan. Zan bi ku, ba matsala, amma sai idan daɗinki ya amince. Zan kira sa anjima, insha Allah zai amince, tunda ya san ka kuma yana yawan yabawa nutsuwarka. Hatta da Momi na ji tana yabon ka duk da bata taɓa ganin ka ba. Lallai dole na yi godiya da wannan yarda mai faranta ruhi. Uncle kenan namu mu kaɗai. Ko jiya Ruma a Ruma sa ta cillo mata ta ƙyalƙyale da dariya saboda ta san laifin ta na danganta uncle da cewa nasu. Aya, ku zo mu ci abinci, ina son fita don kammala mana shiri, sannan har Madina zan shiga don yin magana da shugaban makarantar ku. Ok, amma na san ba za a sami matsala ba saboda mun kammala jarrabawar mu, dalilin da ya sa kenan muka sami damar zuwa umra. Ashe sanadin warwarar lamura ne. Tabbas wannan sanadi ya mana daɗi ko bebin daɗi bai mun ba, ta amsa cikin tura baki. Waya Rumma wadda ta ambata ta tambaye ta a hanzarce, sai da ya ja min raɗaɗi a zuciya. Sannan na jiyo muryarsa amma ban yi nasarar ganin fuskar shi ba. Wa kenan wanda ya min fyaɗe? Da sauri da ta miƙe daga zaunen da take, ta saka wanda ta kama hannunta, bakinta na rawa tace, wai wani magana, wani maganganu ne kike yi Umma? Wallahi tun jiya na kasa samun nutsuwa game da zantukanki. Don Allah ki daina ambatar su domin suna jefa ni cikin tunani. Shikenan Rauda, na bari. Idan Daddy ya amince kika biyo mu, za ki san wace ce Umar Sa'u diyar Umar Sa'u. Baby, wa ya sanar miki cewa sunan mamanki kenan Umar Sa'u? Hamidu ta cillo mata tambaya. Shiru ta zuwa can ta soma ba su labari har inda ta je ɓarayin nan na shirin ƙwaƙulewa mamanta ido, zuwa inda ta ga mamanta kwance cikin jini ba numfashi, kuma tana kawai wurin ta ƙwalla ihu ta miƙe. Hamid ya riƙe ta, sai ƙoƙarin kubcewa take yi, ya ƙi sakinta. Rauda na gefe tana tofa mata addu'o'i. Shi ma Hamid yana yi. Cikin ikon Allah ta daina fige-figen, ta lafiya a jikin Hamid tana sauka numfashi. Akwai ta cikin saka rarrashi ya ce, duk wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, to ya zama mai yarda da ƙaddara khairan ko kishiyarta. Kada kai ta yi cikin lumshe manyan idanuwanta da suka kankance. Kuma ina son ki bar wa Allah lamuranki, domin shi ne ya san manufar samuwarki. Sannan wannan ibtila'o'in da kika faɗa ya samar da su ne tun kafin a yi tsaron halittarki. Don haka ki miƙa godiyarki gare sa, shi ne zai kai ki ga matakin nasara. To uncle, hakan zan kasance cikin gode masa tunda ya haɗa ni da ku masu yi man ƙauna tamkar ni ɗin jinin ku ce. Ke jinin mu ce Ruma, domin Momi da Daddy sun sha sanar da Mahmud matsayinki ya wuce duk inda muke tunani. Ke ɗiyarsa ce na haƙiƙa, domin ƙaunar da suke yi wa marigayiya Ruma Sa'u shi ne ya dawo kanki. Wai mama na? A'a, ɗiyar Momi ce wanda da tana raye ko za ki girme ta ba zai fi da shekara 1 zuwa 2 ba. Uncle, don Allah ka kai ni gida na kwanta jikin Momi na. Ta Ruma, ta Maruma, zan kai ki, domin ita ma abin da ta ce min kenan. In yi maza na kawo ki gare ta ko ta iso da kanta. Murmushin wasa ta saki a karon farko tun da bayan dawowar ta tunaninta. Na yi wa Ruta Lim alƙawarin ina isa zan haɗa ku, kin ga na manta. Ƙyale ta, ai suna da namba ta. Me yasa ba su neme ni ba? Saboda suna can shagalin biki ya rufe masa ido. To wallahi ko na koma fa ban zuwa bikin, kuma in ka matsa min sai na je in yi ta maka kuka na ƙi cin komai. Kai Wuma, wallahi ke ɗin maman rigima ce. Wadda ta ambata cikin dariyar da Hamid ya jago yana kallon Marsa'u ya kasa cewa komai. Wallahi Rauda ba zan je ba saboda asalin haushin Anti Labi nake ji. Kawai ina dannewa ne saboda kada uncle ya fushi da ni. Please Ruma, ki daina faɗan haka, dan kin san ba kyau tsanar mutum ba tare da laifin komai ba. Ko ma ya maka laifin, kin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka saka masa da alkhairi domin samun babban rabo ranar da babu tsimi da dabara sai na Allah maɗaukaki. Jazakillahu bil khairi ya Rauda. Ci gaba da nufo da mai Ruma hanya mai ɓullewa. Haƙiƙa ina alfahari da wannan ƙawancen naku mai ban sha'awa. Allah ya bar shi cikin amincinsa. Amin, suka amsa a tare. Daga nan Hamid ya sami ƙwarin gwiwa ya ci gaba da nuna wa Umar sa muhimmancin Labiba a gare shi, wanda ita ma dole ne ta ɗauke ta haka.
Amsa kawai take yi da kai, amma duk bayanan baya shiga kunnuwanta, sai ma ƙona mata ruhi da suke yi. Mami, dan Allah mu shiga part ɗin Uncle Abbas yau kafin mu wuce, kin ga tun jiya na so mu shiga sai na manta. Abbas kuma dama ya dawo daga Nijar ɗin ne? A'a, ba Uncle Abdu ba da ke wannan yayansa ne, kuma shi ke bi ma Abbi. Oh, yanzu na gane, ki ce min Saraki, ko ba haka Hajiya ke kiransa ba? Yes, haka ne, kuma saboda murɗewar halinsa ne ta bashi sunan tun suna yara, kamar yadda Mommy ta bani labari. Ok, to mu je, tunda in na ce sai mun dawo ba za mu sami damar shiga ba, dan na san sai dare za mu dawo kamar jiya. Yauwa mamin mu mai sauƙin hali game da fahimtar lamura, ke ni raba ni da surutun nan naki mai sa ciwon kai. Dariya Little ta sanya tare da komawa bayan mami ta ce, ai kan uncle zai sha ciwon kai. Zabura Labiba ta yi za ta kawo mata duka, ta fice waje da gudu. Jawad ya rufa mata baya, shi ma yana dariya. Mami, kin gansu ko? Ai gaskiya suka faɗi, doctor zai yi fama ta faɗa tana mai murmusa. Ai mami ki barni da shi, tunda ya tafi ya manta da ni. Gashi ko na kira sa lambar da yake amfani da ita a can baya tafiya. To me yasa ba za ki kira na baby Ruma ba, sai ta haɗa ki da shi? Jiya kala Biba ta cikin taɓa baki, kama hannunta mami sai ta zauna ta ce, "Diya, miye matsalar da ke tsakaninki da baby Ruma?" Babu komai mami. Ƙarya kike, saboda tun ba yau ba na hango tsananta a idanunki wanda ita ban hango komai a nata ba. Shin za ki sanar min da gaskiya ko son ranki ya ɓaci? Mami, kina kallon Fahimu ya fi nuna kulawarsa akan ni, wace ce zan zamo abokiyar rayuwarsa? Lamari in dai na baby Ruma ce bai haɗa shi da na kowa ba. Shi yasa lokuta da dama take bani haushi har nake kasa dannewa. Shikenan dalilin ki? Eh. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.